Ƙungiyar agaji ta Save the Children ta bayyana cewa yara kimanin miliyan 20 ne da ke a yankin ƙahon Afirka ke fuskantar barazanar yunwa. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tana da fargaba a kan rikidewar yaƙin Sudan zuwa yaƙin ƙabilanci. Kotu a Senegal ta soma zaman shari'a na jagoran 'yan adawa Usman Sonko a birnin Dakar ba tare da halartarsa ba a kotun. Ƙungiyar agaji ta Save the Children ta bayyana cewa yara kimanin miliyan 20 ne da ke a yankin ƙahon Afirka ke fuskantar barazanar yunwa. Ƙungiyar ta yi gargaɗin cewar idan har ba a tanadi matakan gaggawa ba, makomar yara a yanzu da waɗanda za su biyo baya za ta kasance cikin mummunan haɗari. Ƙungiyar ta Save the Children ta bayyana wannan rahoto ne gabanin taron samar da kuɗaɗen gina yankin ƙahon Afirka da za a yi a gobe Laraba a Geneva. Yankin na ƙahon Afirka ya fuskanci damana guda biyar a jere marasa kyau, abin da ya janyo fari mafi tsawo kuma mafi muni a tarihin ƙasar a cikin shekaru 40 da suka gabata. Manzon musamman na Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan, Volker Perthes, ya shaida kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya cewar yana da fargaba kan yaƙin da ake a Sudan, kada ya rikide ya koma na ƙabilanci. Volker ya ce yanzu haka a wasu sassan ƙasar yaƙin da ake tsakanin sojojin ya sake farfado da rikicin ƙabilanci tsakanin al'ummomi. Tun a ranar 15 ga watan Afrilu yaƙin da ake gwabza tsakanin sojojin Janar Abdel Fattah al-Burhan da na dakarun rundunar ɗaukin gaggawa ta FSR na Janar Mohammed Hamdan Dagalo ya yi sanadin mutuwar dubban rayuka tare da raba sama da miliyan guda da muhallinsu. To labaran duniya ake sha daga nan sashen Hausa na DW. Kotu a Senegal ta soma zaman shari'a na jagoran 'yan adawa Usman Sonko a birnin Dakar ba tare da halartarsa ba. Usman Sonko, wanda zai tsaya takara a zaɓen shugaban ƙasa na shekara ta 2024, shine mutumin da ya zo na uku a zaɓen shugaban ƙasa a shekara ta 2019. An dai gurfanar da shi a gaban kotu bisa laifin fyaɗe da barazanar kisa kan wata ma'aikaciyar wani gidan kwalliya a babban birnin ƙasar. Sai dai ya ce makirci ne aka kitsa masa domin kauda shi daga zaɓen da ke tafe wanda Macky Sall bisa ga dukkan alamu yake son ya yi tazarce. A makon jiya dai mutane biyu aka kashe a Ziguinchor da ke a kudancin Casamance a zanga-zangar da matasa suka yi domin hana a tafi da Sankon zuwa birnin Dakar don halartar zaman kotun da ƙarfi da yaji. Masarautar Birtaniya ta yi watsi da buƙatar da ƙasar Habasha ta gabatar mata na neman a dawo da gawar wani basaraken da ya mutu a Ingila a shekara ta 1879, bayan da sojojin Birtaniya suka kama shi yana yaro a ƙasar Habasha, aka tafi da shi zuwa Birtaniya inda ya mutu a can. Sarauniya Victoria ta wannan zamani ta ba da umarnin a bizne shi a makabartar masarauta ta Windsor. Ƙasar Habasha ta sha yin kira da a dawo da gawar Yariman, wanda Turawan Ingila suka ɗauke shi da ƙarfi bayan nasarar da suka samu kan sojojin daular Habasha a shekara ta 1868 zuwa Birtaniya. Amma
Hey.
Buckingham ta yi watsi da wannan buƙata, tana mai cewa da wuya a iya tono gawar Yariman mai suna Alemayehu ba tare da an tono sauran gawarwakin da ke a kusa da wurin ba. To labaran duniya kenan an nan daga nan sashen Hausa na DW.
To gaida Abdurrahman Hassan da ya fassara ya karanto labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin na wannan lokaci za a ji cewa hukumar raya tafkin Chadi ta buɗe batun ko na tattauna batun farfaɗo da tattalin arzikin yankin wanda sauyin yanayi da yaƙin Boko Haram ya ɗaiɗaita. Asusun bayar da Lamuni na Duniya IMF ya gargaɗi hukumomin ƙasar Ghana kan baiwa ɗalibai karatun sakandare kyauta. Shirin ciniki da masana'antu zai duba irin yadda ƙananan 'yan kasuwa suka koma amfani da fasahohin zamani wajen hada-hadar kuɗi a wannan lokaci. Akwai kuma alƙawuran shugaban Najeriya Muhammadu Buhari mai barin gado da suka mamaye shirin na siyasa na wannan yammaci na Duniya Mai Yayi. To amma kafin nan bari mu fara da jigon rahotanninmu na wannan yammaci. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce tana fargabar yaƙin Sudan ya rikide ya koma na ƙabilanci a daidai lokacin da ake ta gwabza yaƙi bayan an ƙulla yarjejeniyar sulhu ta tsagaita wuta. Wakilinmu a yankin Gabas ta Tsakiya Mahmud Yaya Azare ya duba mana halin da ake ciki yanzu hakan a ƙasar Sudan, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
Sabuwar yarjejeniyar tsagaita buɗe wutar mako guda da Amurka da Saudiya suka shiga tsakani aka cimma a birnin Jidda na Saudiya. A hukumance ta fara aiki ne da misalin ƙarfe 9 da minti 45 na agogon Khartoum. Kuma a cewar mukaddashin ministan harkokin wajen Saudiya Fahad bin Muqrin, sabuwar yarjejeniyar ta sha bamban da waɗanda aka yi ta cimma a baya.
هذا الاتفاق الذي جاء اليوم نتيجة لرغبتكم الصادقة.
Ya ce wannan yarjejeniya ce da kuka cimma bisa raɗin kanku, kuma dukkaninku kun lamunta da yiwuwar sake sabunta ta nan gaba. Ta kuma bambanta da waɗanda suka gabata. Kasancewar ta Saudiya da Amurka za su sanya ido don tabbatar da cewa ɓangarori biyun sun mutunta ta. Muna fatan za ta share hanyar kawo ƙarshen rikici baki ɗaya a ƙasar.
إلى ما ينهي هذا الصراع بشكل تام.
Sai dai tun da jijjifin safiyar yau Talata ne shaidun gani da ido suka tabbatar wa kafar watsa labaran Al'arabiya cewa bata canja zani ba a ci gaba da bata kashin da ake a sassa daban-daban na birnin Khartoum da Omdurman. Ta ce karar harbe-harbe ba su bar mu rintsa ba tun a daren jiya. A yanzu haka ma da muka fito don tserewa, mun yi ta ganin sojoji a ko'ina na sake jan ɗamarar gwabza yaƙi. Babu gaskiya a batun da suke na mutunta wannan yarjejeniyar. A hannu guda, a wani matakin neman ƙara rura wutar rikici tsakanin ɓangarorin biyu, Janar Alburhan ya sanar da tsige madugun 'yan tawayen Janar Hamdan Daglo Hemedti, kana ya maye gurbansa da jagoran mayaƙan sa kai na 'yan tawayen Darfur Malik Akkar. Matakin da Janar Hamidtin ya siffanta shi da shakulatin ɓangaro a wani sabon saƙon murya da ya yada a shafukan sada zumunta.
نقول البرهان أنت فاقد للشرعية.
Ya ce saƙon da zan isarwa Alburhan shine ya san cewa halaccin ikonsa ya ƙare, don haka duk umarni ko matakan da yake ɗauka da su da babu duk ɗaya ne. Ina kuma ƙara kira ga gwarazan mayaƙana waɗanda suke fafutukan girka demokuraɗiyya a Sudan da su ci gaba da fafatawa har sai mun yi nasara ko mun yi shahada, kuma da yardar Allah ma za mu yi nasara.
أما النصر أم الشهادة، والنصر حليفنا بإذن الله.
Duk hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da wakilin Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar ta Sudan, Volker Perthes, ke gargaɗin tsindumar ƙasar ta Sudan cikin yaƙin basasar da ba a san ƙarshensa ba.
The agreed short-term ceasefire could.
Ya ce wannan gajeruwar tsagaita buɗe wutar da aka cimma kan iya share hanyar cimma dakatar da buɗe wuta ta dindindin game da shiga tattaunawar sulhu. To sai dai a gaskiya abin da ke wakana a ƙasa ya sanya kyakkyawar fatar da muke da ita na ci gaba da dusashewa. Dole ne kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya ya miƙe ya ɗauki matakan da ya wajaba don hana ci gaba da taɓarɓarewar lamura a Sudan.
Decisive, visible and important measures.
Mahmud Yaya Azare, DW Hausa, daga birnin Alƙahiran Masar.
Fiye da 'yan gudun hijira 100,000 ne da Majalisar Ɗinkin Duniya ke hasashen cewa sun kwarara zuwa makwabciyar ƙasar ta Sudan wato Chadi domin samun mafaka. Sai dai mutane da galibin suke wato mutanen da galibin suke tsuguni a yankin gabashin Chadi na buƙatar cikakkiyar kulawa ta hanyar kayayyakin buƙatu na yau da kullum, kamar yadda wakilinmu Abdulrazak Garba Baba ne da na tattauna da shi ta wayar tarho ya shaida min ɗazu-ɗazun nan.
Wallahi akwai 'yan gudun hijira da dama da suka gudo zuwa ƙasar ta Chadi Domin samun mafaka, kamar yadda aka saba a shekarun baya ma lokacin rigingimun Darfur, haka suka kwararo wato gabashin ƙasar ta Chadi. A yanzu haka ma kullum sai da kwararowa suke a gabashin ƙasar ta Chadi.
Shin wane yanayi suke ciki a yanzu? Watakila ka zo wajen ka ga halin da suke ciki, ko kana da masaniya akan yanayin da suke ciki?
Adadin su yanzu ana magana wajen kusan 200,000 ma wanda suke shigo ƙasar ta Chadi a wannan gabashin Chadin. Saboda haka, duk da cewa ita wato hukumar kula da 'yan gudun hijira na Majalisar Ɗinkin Duniya HCR tana nata ƙoƙarin, amma kuma wato mutanen suna buƙatar taimako sosai domin halin da suke ciki da kuma yawansu ya yi yawa sosai a gabashin na Chadi.
Kana maganar halin da suke ciki, kamar za ka iya ba mu ƙarin bayani kamar wane yanayi ne haka misali?
To, suna buƙatar a zo a yi musu kafa musu irin sainomi haka da za su samu su sa kansu a ciki da su da iyalansu, duk da cewa mafi yawa ma mata ne da yara ƙanana, da kuma wato samun wadataccen abinci a gare su, da kuma abubuwan da za su yi amfani da shi na yau da kullum kamar botiki, sabulu, samun ruwan sha da dai makamantansu.
Ita gwamnatin Chadi mai take yi domin taimakawa su 'yan gudun hijirar da ke samun mafaka a ƙasarta?
Gwamnati ita ta yi iya nata ƙoƙarin, inda ta ba wa su wato kamar hukumar kula da 'yan gudun hijira Majalisar Ɗinkin Duniya da wasu kuma ƙungiyoyin ba da tallafi na cikin gida da ma kuma na waje da suke gudanar da aiki a can tare da ita ma dai tana iya nata ƙoƙarin, sai dai ba wadatacce ba ne ba kamar yadda ita ƙungiyar Red Cross na ƙasar Chadin take faɗa. Saboda haka take kira ta kusan murya, ta kira ga gwamnatin ita kanta ma da kuma al'umma masu hannu da shuni na ƙasar Chadi.